Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Sabuwar takaddama tsakanin kamfanin mai na ƙasa NNPC da dillalan man fetur ta fara tono sirrin ƙarƙashin ƙasa dangane da yiwuwar ƙara farashin man fetur zuwa naira 1,200 kan kowace lita, muddin dai gwamnati za ta janye hannunta kacokan tare da daina bayar da tallafi. Kwamitin yaƙin neman zaɓen tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na PDP a zaɓen 2023 Atiku Abubakar ya ce ko shakka babu. A 2027 Atikun zai jagoranci haɗakar jam'iyyun hamayya tare da aiki tukuru awa 23 da minti 50 da nufin kawo ƙarshen mulkin kama karya da APC ke yi wa wannan ƙasa. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya bayan gayyatar tsohuwar ministar ma'aikatar jin ƙai Sadiya Umar Faruk kan zargin badakalan naira miliyan 37,000. Tuni EFCC ta fara tatso bayanai daga dakatacciyar shugabar hukumar kula da ayyukan jin ƙai ta gwamnatin tarayya Halima Shehu. Babbar kotun tarayya da ke zaune a birnin Abuja ta yi watsi da buƙatar ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin Kano Algon da ke neman a dakatar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf daga taɓa musu wasu miliyoyin kuɗaɗe domin gudanar da wasu manyan ayyuka a ƙwaryar birni. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ƙaddamar da fara aiki da sabon asusun ajiyar kuɗin haraji da ƙasar nan ke samu a fannoni daban-daban, wanda hakan ya kawo ƙarshen aiki da asusun ajiya na bai ɗaya da tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari ta ƙaddamar, wato Treasury Single Account TSA. Umarnin fara aiki da wannan asusun ajiyar harajin gwamnati yana ƙunshe a cikin wata sanarwa, wato circular, da ma'aikatar kuɗi ta aike wa dukkanin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayyar mai ɗauke da kwanan watan 28 ga Disambar shekarar da muka yi ban kwana da ita, kuma ta je ga dukkanin hukumomi da ma'aikatan a ranar 2 ga watan Janairun wannan sabuwar shekara, tare da buƙatar dukkanin shugabanni su riƙa shigar da dukkanin kuɗaɗen harajin da ƙasar ke samu a sabon asusun ajiyar da aka buɗe kuma aka keɓance domin wannan aiki. Wannan mataki dai, kamar yadda kuka ji, ya kawo ƙarshen aiki da asusun ajiya na bai ɗaya TSA, wanda hakan ya janyo tunane-tunane kala-kala daga ɓangarori daban-daban na jama'ar ƙasa. Wasu na tunanin cewa akwai wata a ƙasa, wasu kuma na cewa sarki goma ne zamani goma, wai kowa da lokacinsa. A yayin da wasu kuma ke jefa ayar tambayar cewa shin kenan cikin tsakin akwai tsakuwa? Wato dai aiki da TSA ɗin wajen tara haraji shi ma akwai rashawar da zirarewar kuɗaɗe, ko kuwa dai yanzu ne ake son buɗe sabbin hanyoyin shigowa da zirarewar kuɗaɗen harajin? Lokaci dai shine zai fayyace komai akan wannan lamari, amma kafin haka tuni jagoran hamayya a Najeriya kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP zaɓen 2023 Atiku Abubakar ya shirya haɗa kan jam'iyyun hamayya domin ƙalubalanta tare da kawo ƙarshen mulkin da APC ke yi a wannan ƙasa. Mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar a PDP Atiku Abubakar, Daniel Bwala, shine ya fayyace hakan a cikin shirin Politics Today na tashar talabijin ta Channels, wanda yake jaddada cewa baya son fitar da sirrin gagarumin shirin da ake yi domin samar da wannan haɗaka, wacce idan ta tabbata za ta laƙume dukkanin wata barna da matsalar kama karya a cikin da yawa daga cikin jam'iyyun siyasa. Mr. Daniel Bwala ya ƙara da cewa tabbas akwai gagarumin shirin haka kan dukkanin masu hamayya da Atiku zai jagoranta, kuma hakan shine zai iya zama mafita, domin muddin kana son cire Tinubu daga kujerar mulki ko kuma kawo ƙarshen jam'iyyar APC a Najeriya, dole sai ka yi aiki tukuru awa 23 da mintuna 50, ragowar mintuna 10 shine za ka yi barci, wanda shi ma Tinubu a wannan lokaci ne yake barci. Bwala ya ƙara da cewa yin duba ga abin da shugaban ƙasa mai ci ke yi tun bayan hawansa kujerar mulki.
Mulki na dasashe ƙarfin jam'iyyun hamayya kaɗai ya isa hujjar sake tunani da haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda tsakanin masu hamayyar. Kuma tabbas Atiku zai yi hakan a 2027 sannan ya sake tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Tunda dai yana da dama, yana da ilimi, yana da ƙarfi, sannan kuma shugaba ne wanda ba mu taɓa samun irinsa ba. A cewar mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a PDP 2023, wato Mr. Daniel Bwala. Koma dai wanne irin shiri ne zai faru daga masu hamayyar, dole sai an jira shekarar 2027 kamar yadda doka ta yi tanadi, wanda a yanzu abu mafi muhimmanci shine yin duba ga manufofin gwamnati mai ci da kuma yin gyara a inda ake samun matsala, wadda ko a kalaman shi kansa shugaban ƙasar a 'yan kwanakin nan ya yi kira ga dukkanin abokanan hamayya Peter Obi da shi kansa Atiku da su zo a haɗa kai domin ciyar da ƙasa gaba tunda dai lokacin zaɓe ya wuce. Hakan kuwa na ci gaba da kawo rudani ne a gabar da sabuwar dambarwa ke ci gaba da ɗaukar hankali a kan zancen kasafin kuɗin shekarar 2024 da shugaban ƙasar Tinubu ya gabatarwa haɗakar zaurukan majalisun ƙasar nan biyu har suka kammala gyare-gyare suka mayar masa da shi, shi ma ya saka hannu ya zama doka. Wadda dukkanin abubuwan da suka faru sun janyo takaddama da fito da raunin majalisar a mahangar wasu kan cewa bata yi aikin ta ba na tantancewa da taza da tsifa, musamman ganin cewa an karkata manyan ayyuka ga kudancin ƙasar nan, saɓanin yin gyararraki da zai tabbatar da tsarin daidaito da adalci. Wannan ta sa kowane gauta ya nemi jin bahasin zargin da ake yi kan wannan batu na karkata akalar mafi yawancin manyan ayyuka zuwa jihohin kudancin ƙasar nan daga guda cikin wakilan majalisar tarayyar da suka yi aikin wannan tantance kasafi, wato Honorable Garba Ibrahim Disu, wanda ya tabbatar da faruwar wannan lamari.
In ka duba manya-manyan ayyuka sun karkata ga kudancin ƙasar nan ta Najeriya, yawanci a nan zaka ga ayyukan suke da yawa. Wannan ba mu san dalilin da ya sa gwamnati ta kawo haka ba, amma ina ganin mai yiwuwa a wasu nan gaba ko za a samu a gyara.
To amma tun da alhakin ku ne gyara, me yasa ba ku yi gyaran da ya samar da daidaito a ƙasar ba?
Ai daidaito, ka san ita majalisa tana duba abin da gwamnati ta kawo, kuma shine in ka duba daga triliyan 27 ya tafi zuwa triliyan 28 da wani abu. Akwai 'yan abubuwan da majalisa ta yi adjustments akan aga cewa an kai wasu abubuwan wasu wuraren.
Honorable Garba Ibrahim Diso kenan, wakilin Gwale a Majalisar Tarayyar Najeriya. To amma a ɓangaren sanatoci, cikin tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da sanatan Kano ta tsakiya Rufa'i Sani Hanga, mun ji yana tabbatar da cewa duk da waccar matsala da ake hange a kunshin kasafin, akwai fa yiwuwar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu kuma talakawa za su dara a wannan sabuwar shekara.
Na san da yadda Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu mutanen 'yan Najeriya, saboda muna bin tarihin bajet da aka yi na da. Kuma wannan abun da yasa zan ba da albishiri, saboda ni ma na cikin wanda suka yi bajet ɗin nan, na san mai na da na duba mutanenmu, na san Allah da me zan kawo. Dama lokacin da nake kamfen na sha cika baki da alƙawarka da alwashi ga 'yan siyasan mu cewa ni na fi kowa mazaɓa ƙatuwa, na fi kowa mazaɓa yawan jama'a. Don haka 'yan majalisa da sauransu suna tafiya da ƙoƙon masaki samu abu su kawo gida. To ni ba da ƙoƙo zan tafi ba, da masaki zan tafi ƙatuwan kan fato in kawo gida. To kuma Allah da za a gani a ƙasa. Mun iya ƙoƙarin mu a bajet ɗin da aka yi bana mun saka abubuwan.
Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan, wakilin Kano ta tsakiya a zauren Majalisar Dattijan Najeriya. A ɓangare guda kuma akwai waɗanda suke ganin cewa rawar da wakilan al'ummar ke takawa ba ta kai yadda ake buƙata ba, musamman la'akari da wannan zance na wahalhalu da suke karuwa akan ɗan Najeriya kulli yaumin a dalilin janye tallafin man fetur, wanda a yanzu ma ake hasashen cewa za ta iya yiwuwa nan gaba kaɗan farashin litar man ya kai ₦1,200 idan har gwamnati ta cire tallafi ɗungurungum. Wannan sirri dai ya bayyana ne bayan wata takaddama da ta barke tsakanin dillalan man fetur da kamfanin mai na ƙasa NNPCL, waɗanda suke ganin cewa idan har za a bar kasuwa ta yi halinta babu saka hannun gwamnati, to fa zai yi wuya farashin litar man bai kai ga wancan mataki ba, lamarin da zuwa yanzu tuni ya fara ƙara ɗura ruwa a cikin da yawa daga talakawan Najeriya, waɗanda a yanzu ma rayuwa suke yi irin ta hannu baka hannu ƙwarya. Ko da dai kamar yadda aka ji a kwanakin nan cikin wasu kalaman tsohon shugaban ƙasa Buhari, ya ji daɗi da Tinubu ya ƙara kuɗin mai, tunda dai hakan zai iya zama silar samun hutu a gare shi, dalilin mutanen da suke tururuwar zuwa gaishe shi a Daura bayan gama mulki ba sa barin sai ya huta. Wannan lafazi na tsohon shugaban ƙasar ya janyo takaddama da cece kuce kamar yadda kuka ji tun a shirye-shiryenmu na baya, wanda ko a yau mun karɓi bakuncin Comrade Isha Gandun Albasa da yake cewa su fa a wajen su Buhari shine ya saka ɗan bata wannan tsanani da talaka ke ciki, a don haka ba su ji daɗin yadda yake ƙoƙarin ɗora laifin ƙarin kuɗin mai akan sabuwar gwamnati ba.
A lokacin ka tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka sa wa dokar hannu, kuma a lokacin ka aka tabbatar da lokacin da tallafin man fetur zai ƙare a zangon da shi wannan sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai karɓi mulki. Wannan haka shine tsarin da haka ba Bola Ahmed Tinubu ne ya ƙara kuɗin man fetur, a lokacin ka ne aka sa wa dokar hannu, kuma a lokacin ka ne aka tabbatar da cewa zai ƙare a zangon da shi sabon shugaban ƙasa zai karɓa. Da haka al'ummar ƙasa ba su ji daɗin wannan kalamai ba, kuma ba su mamakin jin wannan kalamai daga bakinka ba, domin ka san hanyoyin da za a iya fitar da al'umma daga wannan ƙangi da suke ciki. Ɗaya daga cikin hanyoyin, ko dai a dawo musu da tallafin man fetur ɗin nan, ko kuma a tabbatar musu da refineries ɗinsu, matatun man fetur ɗinsu, su dawo su ci gaba da aiki. Idan aka samu wannan, za a samu matuƙar sassauci daga halin da al'umma suke ciki.
Comrade Isha Gandun Albasa kenan, guda cikin masu koke da muryar talaka a Najeriya. A yayin da yake wannan tsokaci, shi ma takwaransa Comrade Muhammad Yusuf Babba ɗan Agundi ya leƙo yana kira ga talakawan Kano da na Najeriya da su auna rawar da gwamnatoci suka fara takawa tun bayan rantsar da su da hawa kujerar mulki, domin dai su yi wa kansu hisabi kan zaɓen da suka yi.
Daga lokacin da gwamnati ta hau zuwa wannan sabuwar shekara da muke ciki ta 2024, bukatun talakawa ne suke biya koko manufofin da gwamnati take so bukatunta ne suke biya? Idan bukatun gwamnati ne suke biya ba na talakawa ba, menene ya jawo haka?
Ko a matsayinku na 'yan gidan Malam Ibrahim Khalil?
Mu 'yan Malam Ibrahim Khalil, daga cikin muna ganin kamar akwai rashin wayewa da su talakawan. Talakawa suna siyasantar da kansu, suna siyar da kansu, suna wofantar da kansu bacin daraja da Allah Subhanahu wata'ala ya ba su.
Za a ce misali asibiti ana ba da magani kyauta a Hasiya Bayero, ga 'yan fansho an biya. Duk waɗannan abubuwan ba abubuwan da sa talakawan su so gwamnati.
Matsala ba ta samuwa sai an haddasa ta, kuma ba ta gyaruwa sai an gano inda take an gyara ta. Mutane sun zauna suna jiran waɗanda suka haddasa matsalar su za su gyara. Lallai sai mun sake tunani.
To misali ku 'yan gidan Malam Ibrahim Khalil kun fito wannan takara, mutane ba su sahale muku kun zama gwamnan jihar Kano ba. Baka ganin cewar sun yi zaɓin da kuma gashi suna cin moriyarsa?
Kullum siyasar da ake ciki a yanzu siyasa ce ake wadda ake bawa talakawa dan wani abu dan a ja ra'ayinsu. Da za a bar talakawa su zaɓi ra'ayinsu, su zaɓi wanda ya cancanta, to da talakawa za su samu biyan buƙatar su 100%. Ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa da malam ne akan kujerar mulki ta gwamnan Kano yanzu, da abubuwa da yawa an kawo ƙarshen su zuwa yanzu.
Honorable Muhammad Yusuf Babba ɗan Agundi kenan daga gidan siyasar Shehin Malami Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC. Sai dai duk da koken rashin gani a ƙasa daga talakawa a mulkin gwamnati, daga ɓangaren wakilai akwai waɗanda suke yabo da jinjina ga sanatoci da 'yan majalisar su, wadda a cikin kalaman Muktar Garba Intini akwai buƙatar su jinjina wa ƙoƙarin Sanata Rufa'i Sani Hanga na Kano ta Tsakiya.
Sanata ba yankan rake bane, ba kuma sabon shiga bane, saboda kishin jama'ar jihar Kano ana ƙara kuɗin makaranta, ya sa hannunsa aljihu ya ebo kuɗinsa ya taimaki jama'ar jihar Kano, wanda dama ya saba ya biya ɗalibai kuɗi. Mutane da yawa da gwamnatoci da 'yan majalisu suka yi koyi da shi. To yanzu ga katafaren ofis ya buɗe wanda ya yi alkawari, kuma da ikon Allah kafin bajet ya fara tafiya fa kenan. Yanzu ina ga kuɗin ku ne na bajet an bayar na Kano ta Tsakiya, kuma wannan ofis kullum a buɗe yake. Ko da yake na ji yaron wani daga zaure ya je garin Malam yana mun ba da magani. To alhamdulillah, mutanen garin Malam kun san sanata mai ƙaunar ku wanda kuka zaɓa da hannunku, to ya zo ya fara baku magani, ya biya 'ya'yanku kuɗin makaranta. Kai baka kai komai gari ba, ka zo kana cewa duk da dai baka san aikin sanata ba. Aikin sanata fa shine ya anshi korafin jama'a ya kai kuma ya kare musu haƙƙinsu, kamar yadda muka kare a civil defense aka anso ofa Kano, sanata har CBN sai da ya anso haƙƙin 'yan Kano ya ba su. Kuma Sanata Rufa'i Sani Hangafa shine sanatan da ya fara goya gyaran waya a Najeriya, abinda kai baka sani ba. Insha Allah da ikon Allah Abba zama daram. Sakon Sanata Rufa'i Sani Hanga ya zassana ya zala, kowa ya dinga yi kafa bakwai, Allah ya tabbatar mana da nasara.
Matashi Muktar Garba Intini kenan, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga a Kano ta Tsakiya. Sanatan da kamar yadda aka sani magoya bayansa suna da damuwa kan yadda abokin takararsa na APC AA Zaura a zaɓen da ya gabata ke gudanar da wasu ayyukan tallafawa al'umma, wanda ko a yau mun ji kamar da Yarima Mai Silke, shugaban ƙungiyar wayar da kan matasa na jihar Kano, lokacin da ya kai ziyara ga shirin kacici kacicin AA Zaura da ake gudanarwa a wasu kafafen yada labarai.
Duk wanda yake wani abu na alkhairi kai mu muna yaba masa. Ba ruwanmu da siyasa, ba ruwanmu ba kuma dan wani abu muka zo ba, kawai mun zo ne domin mu yaba wannan shiri da ake yi. Saboda magana ta gaskiya janu ana yi, wanda yake da matsayin ma wanda shi Abdulsalam Abdulkarim ya nema bai samu, muna fatan Allah ya dawo da shi kan kujerarsa. Shi yanzu baya yin irin aikin ma da yake yi. Magana ta gaskiya wannan yana yin abin da ya kamata insha Allah.
Menene ya bawa ƙungiyar ku sha'awa har kuka taho wajen kuku 30 kuka shigo?
Abin da ya ba mu sha'awa shine za a ga na farko mu matasa ne, kusan da yawa an ka gan mu kusan ba mai aure a ciki. So amma muna ganin yadda abin suke faruwa da yan uwan mu, kannan mu, yanayin yadda a ga gidaje yara sun zama wani lokacin sun lalace, wasu sun kama shaye-shaye dalilin babu abin da za su ci. So amma mun ga dalilin wannan abin da Abdulsalam Abdulkarim yake yi, aure ya ƙara kulluwa, sannan yara sun ƙara dawowa gidajensu, wasu sun bar gidajensu amma dalilin ana ci da su sun dawo sun ci gaba da zama a gidan iyayensu. Kaga aure ya ƙara kulluwa, kaga iya wannan kadai Allah zai iya bashi duk abin da yake buƙata duniya da lahira. Haka ina kira ga masu kuɗi da Allah su ma su yi koyi da AA Zaura a cikin wannan aikin alheri da yake.
Comrade Yarima Muhammad Mai Silke kenan, shugaban ƙungiyar matasa ta Youth Awareness and Enlightenment Forum Kano. Da yake fagen yabo muka shigo kamar yadda kuka ji, shi ma Shehu Nasiru Ɗanbatta Gabas ya leƙo ɗauke da jawabin godiya ga wakilin Ɗanbatta da Makoɗa, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, bisa yadda ya ce yana ɗaukar gabaran tallafawa jama'ar yankin sa ta fuskoki da dama.
A wannan tagomashin da Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari ya kawo mana Ɗanbatta Gabas Women Center. Ni na tsinci wannan labari ne akan social media jiya da dare, kuma na zo wajen nan na samu kulawa ta ma'aikata, sun ba mu kulawa, sun ba mu magani da gilas. Saboda haka ba abin da zamu cewa Allah sai dai godiya, kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da Hamisu Ibrahim Cidari akan wannan kujera kamar yadda yake wa mutanen Ɗanbatta abubuwa na alkhairi. Allah ka ci gaba da kamu da hannunsa, Allah ka riko da shi.
To misali kamar shi wannan aiki da aka iya Ɗanbatta ne aka ɗauka ko gaba ɗaya Ɗanbatta da Makwaɗa ne?
Ya Ɗanbatta da Makwaɗa ne baki ɗaya aka ɗauka. An ce za a yi Ɗanbatta da Makwaɗa, wannan dai namu ne aka fara yi na Ɗanbatta, an yi na Ɗanbatta Gabas.
To misali kamar shi wannan aiki da aka fara, iya adadin mutum nawa za a yi ba shi?
Gaskiya wannan aiki dan kowa ya san dai Hamisu Ibrahim Cidari shakundim ne, dan bai a'ide iya mutanen da za a yi ba. Shi adadin mutane ba a ce ba, amma in mutum 100,000 za su fito a yau a yi musu, goma za a je a ƙara yi a wani mazaɓar. Daga ƙarshe ina Allah godiya, ina kuma addu'a ga Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, Allah ya kamu da hannunsa, Allah ya dafa masa abin da yake nema na alkhairi, Allah kai masa kamar yadda yake kyautata mutanen Ɗanbatta da Makwaɗa, Allah ka ci gaba da kyautata masa al'amuransa.
Malam Shehu Nasiru Sani kenan daga yankin Ɗanbatta. Haka ma lamarin yake ga Sagir Sabo Kacaku, wanda ya leko yana yaba wa wakilinsa na majalisar tarayya Honorable Rabi'u Yusuf bisa yadda ya ce yana ɗawainiya da matasa musamman a fagen ilimi.
Memba tun kafin a zaɓe shi daman ya fara ɗaukar matasa da biya musu kuɗin karatu har su gama karatu daga yankin Sumaila da Takai, wanda a satin nan da ya wuce aka gudanar da wannan aiki, kuma ana nan ana ci gaba domin fitowa da sakamakon waɗanda aka ɗauka maza da mata daga yankin Sumaila da Takai. Baya ga haka ga taɓa ɓangarori na al'umma, tallafe-tallafe da agazawa 'yan jam'iyya. Ranar ya ba da naira 300,000 mun kai ta garin Falali domin ci gaban ginin wata islamiyya da aka fara aka tsaya. Sannan ya ba da 200,000 a ƙaramar hukumar Sumaila ga ƙungiyar Kiristoci ta ƙaramar hukumar Sumaila domin gudanar da bikin Kirsimeti. Sannan akwai aikin shimfiɗa kafin da ya bayar masallacin Juma'a na garin Fara Ɗaci da ke ƙaramar hukumar Sumaila. Akwai naira 200,000 da ya bayar aka kai ta garin Alfindi, ƙaramar hukumar Sumaila, domin gudanar da gyaran transformer. Baya da haka ga dalleliyar mota da ya ba mataimakinsa na musamman Nazifi Salihi Takai. Sannan akwai naira 500,000 da ya bayar kuɗin aiki na rashin lafiya na tsohon ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Takai, Alai Zubairu Takai. Muna fatan Allah ya bashi lafiya.
Amma wannan abubuwa duk da yake yi, baka ganin za a iya cewa ba su ne aikin da ya zama wajibi a kansa ba?
Su ma waɗannan ɗin sun zama wajibi. Daman babban aikin ɗan majalisa shine gabatar da ƙuduri. Babban abin da muke alfahari shine daman kawo ƙudurin aiwatar da aikin babban asibiti a ƙaramar hukumar Takai.
Matashi Sagir Sabo Kacako kenan, mataimaki na musamman ga ɗan majalisar tarayya na Takai da Sumaila Barista Rabi'u Yusuf a harkokin shafukan sada zumunta. Shi ma dai Inusa Mai Takalma Daka Tsalle ya leko yana yabawa jagoran matasa na jam'iyyar PDP Abdulmajid Mai Yaƙi bisa yadda shi ma ya ce yana tiritiri da magoya bayan jam'iyyar PDP a wannan yanki nasa.
Na yabawa jagoran matasan jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi, bisa haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji. Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi ba ruwansa da kai ɗan wani gida ne a jam'iyyar PDP. In dai jam'iyyar PDP kake yi, Abdulmajid Mai Yaƙi yana tare da kai. A yanzu zan iya ce maka babu wani jagora a Kiru da Bebeji wanda yake taimakon jam'iyya, yake hidimta 'yan jam'iyya sai Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi. A ƙarshe ina miƙa saƙon Barka da shigowa sabuwar shekara ga jagororin jam'iyyar PDP na jihar Kano a madadin ƙungiyoyin gidan Abdulmajid Mai Yaƙi na Kiru da Bebeji.
Matashi Inusa Mai Takalma kenan daga daka tsallen yankin Kiru da Bebeji cikin jam'iyyar PDP mai hamayya. Har yanzu dai muna kan layin masu tallafawa jama'a da kuma shan yabo, inda cikin jam'iyyar APC ma idan ba a manta ba tsohon SA Shehu Isa Direba ya jagoranci tallafawa masu rangwamen gata, lamarin da ya janyo shigowar Sulake Fage yana faɗin in dai da romo to za a ji aman muryar su suna godiya.
Allah ya taimake mu, ɗanmu, abokinmu, Honorable Shehu Isa Direba da Hajiya Huwaila Tarauni, akwai gidauniyarsu ta musamman ta tallafawa marayu da iyayensu kansu marayu. Sun tallafawa marayu da iyayensu wajen mutum 150, 5,000 5,000 da 10,000 10,000, ga kuɗin haya, ga kuɗin asibiti, ga masu haihuwa. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da suke so su yi.
Ma'ana romo ya samu kenan.
Eh to ai su kasan irin su Honorable Shehu Isa Direba saboda tausayi da imani da iya tafiyar da harkokin siyasa. Ina tabbatar ma yana da wuya kaga sun matalaka ya shi kwakwa. A gaba na aka wannan abun a Tarauni. Bari in garzo in musu godiya kuma in tabbatar muku da cewa shi wannan dan taliki tuntuni ya fara ba yanzu ba, baya da bakin ciki, baya da kyashi da shi da ita wannan hajiyar.
Yanzu 5,000 5,000 za su ishe su wannan a yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa.
Ina godiya ga Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC, ba don kuma ba saboda ni nan dan Kurmawa Primary School ne, na shiga 1961 kuma shi ma ya shiga nan, amma an yi taro na musamman na ƙarshen shekara na wannan makaranta kuma waje ya cika sosai saboda mun samu manyan baki irin su Ambassador Ahmed Umar, wato tsohon ambassador din Saudi Arabia, dan malikin Kano, da kuma barista Hadi Ado wanda yake shine tafidan Karaye da sauransu. Ina godiya ga duk wanda ya halarci wannan taro 'yan Kurmawa.
Sulake Fage, ɗan siyasa a jihar Kano. Da wannan ne za mu leƙa harabar taron ƙaddamar da shugabancin wata ƙungiya mai suna Nasarawa Network for Gawuna, wadda ta bayar da takardar fara aiki nan take ga mambobin ƙungiyar a wajen wannan taro, har ma lokacin shugaban tafiyar Honorable Sale Adamu Kwaro ke ƙarin hasken dalilin kafa wannan ƙungiya da kuma fatan da suke da shi na samun sauyi a kujerar mulkin Kano nan ba da jimawa ba.
Makasudin samar da ƙungiyar na farko shine duk wanda kuka gan shi a nan memba na wannan ƙungiya dama dan jam'iyyar mu ne ta APC, kuma mun haɗu ne domin na farko mu ɗinke barakan da ake samu a cikin jam'iyya gabaki ɗaya. Na biyu kuma tunda Allah cikin rahamarsa ya ba shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shugabancin jihar Kano nan, to wannan haɗuwa da aka yi da haɗaka da aka yi an yi shi ne domin a sake haɗa dangantaka da kuma kullewa baraka da ake samu a cikin jam'iyya da kuma ƙara kowa wanda zai ba da gudunmawa a wannan fagen siyasa a gan shi shi ma yana cikin halin da aka samu kai ya wuce. Gawuna is coming, yanzu Gawuna has come, abinda muke jira kawai rantsawa ya rage. Na biyu kuma duk wani dan jam'iyya wanda yake kishin jam'iyyar APC to lokaci ya zo da shi ma zai shigo wannan da'irar tamu ta Network for Gawuna. A hadafin mu mun samar da wato plans kala uku, muna da short da medium da long term. A short term plan ɗinmu shine nan da shekara guda, shi yasa muka kaddamar da abu January kafin ƙarshen shekara na 31 ga watan Disamba muna so akalla zamanto a littafin mu na rijista muna da mutane kamar 500 a ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano.
Honorable Sale Adamu Kwaro kenan, shugaban ƙungiyar Nasarawa Network for Gawuna. Sai dai kuma a wajen hadiman gwamnati mai ci ta NNPP irin su Honorable Bashir Sanata, su fa yanzu hankalinsu a kwance yake, mulki kawai suke shimfiɗawa. Shi yasa ma tsohon gwamna Ganduje gwiwarsa ta yi sanyi ya gagara shigowa Kano ko dan jaje da ta'aziyya, duk kuwa da rashe-rashen manyan mutane masu daraja da aka yi tun bayan barinsa kujerar mulkin Kano.
Wanda an mana rashe-rashen manya-manyan mutane a Kano, kama daga manya-manyan malamai fitattu sanannu a duniya irin su Malam Yusuf Ali da kuma irin su Honorable Gali Umar na Abba, ɗan kishin ƙasa, ɗan dimokuraɗiyya, Allah ya karɓi rayuwarsa, wanda manyan mutane a ƙasar nan da ma wata ƙasar sun zo sun mana gaisuwa, amma shi ba mu gan shi ba. Wanda in yana ji da aiki ne to ya sani bai kai speaker na Najeriya Tajudeen Abbas aiki ba, amma ya zo aka yi jana'iza da shi. In yana ji da aiki bai kai vice president aiki ba, amma vice president ya zo aka yi jana'iza da shi, amma shi duk bai tsaya ya zo Kano ba. Wanda da mun yi tunanin takaicinsa da Kano shine an ƙi a zaɓi ɗansa a takara, an ƙi a zaɓi jam'iyyarsa, an ƙi a zaɓi yaransa, shi yasa ya yi fushi ya ɗau karan tsana ya ɗora wa mutanen Kano. To ashe ba ga talakawan Kano yake adawar ba, har da dattijai da attajirai da malamai da 'yan siyasa da kowa haushin Kano yake ji, yasa ɗauki kafarsa tsam ya bar Kano.
Amma irin wannan laifi an tuhumi jagoran ku Sanata Kwankwaso shi ma da irin wannan al'amura. Kada fa wani ya ce bai dokar bacci kuma ya bayyana gingin.
Ai jagora Kwankwaso duk harkar da ta shafi ɗan Kano yana sahun gaba.
Amma An shayar rashe-rashe a
A yanzu in aka yi rashi sai ka ga yakan hau jirgi ya zo don ya samu gaisuwar mutuwa kawai ya koma Abuja a wannan lokacin, amma za ka iya tuna gaisuwa ta mutuwa last da kaga Ganduje a Kano tun kan aka da su zaɓe.
Ku ne kuke mulki kuma mafi yawanci kuna cewa a bar ku yi mulkin ku, baka jin zuwansa Kano za a ce kamar yana ƙoƙarin sai ya shiga hurumin
Ko ɗaya sai ya zo Kano ma ya fito wani bai san ya zo ba, wa zai bi shi, wa yake ta tasa?
Shugaban jam'iyya ne na ƙasa guda.
A wani shugaban kantoman jam'iyya ne na ƙasa. Ai me san ka shi yake zuwa inda kake, shine in an ma rashi zai jajanta maka, in kana harkar farin ciki ya zo ya taya ka murna, amma babu gaisuwa, babu jaje, babu dubiya.
Shi na ku jagoran ya gyara ne?
Wannan kadai ya nuna mana kiyayyar ka da Kano ta kai ma inda mu da bamu tunani ba, amma ashe abin ya wuce mun sharri ya kai ma kalaka.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mai taimakawa gwamna Abba Kabiru Yusuf a harkokin yaɗa labarai.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.